Muhalli da rahusa ya fara fito da sakamako. Har yanzu gidaje ba su ishe mu ba, har yanzu ayyuka na matasa ba su isa ba, har yanzu wuraren aiki ba su isa ba, amma dai an fara. Ba kamar shekaru 16 da wata jam'iyya ta mulki ba ta komi ba. Mun fara, kuma yanzu masu zuba jari a Najeriya da waje sun gane cewa za su iya zuba jarinsu a jihar Kaduna, kuma gwamnati za ta taimaka musu, kuma mutane za su ba su goyon baya, kuma ba wanda zai hana ci gaban kasuwancinsu. Wannan abu da muka fara foundation ne kan muka sa, ginshiki ne wanda suka gaje mu, insha Allah za su ci gaba. Shi yasa duk wuraren nan da muka je ina yawo da ɗan takarar gwamnan mu, Sanata Uba Sani, domin mutane su gane cewa duk wannan abubuwa da muke tare muke yi, babu abubuwa, babu abin da zai canza, sai ma kurakuranmu da aka gani shi ya gyara. Idan Allah ya yarda, kullum addu'an mu jihar Kaduna ta samu shugabanci na gari, kuma a ci gaba da yin ayyuka wanda zai kawo sauƙi da ci gaba ga al'ummanmu, taimaka ma matasanmu, sannan iyaye su samu makarantu masu kyau, wuraren kiwon lafiya masu kyau da sauransu. Na ji daɗi ƙwarai wayannan abubuwa kuma, amma kamar yadda na ce, yanzu aka fara, in Allah ya yarda. Saboda haka kada a ce an gama, a ba jam'iyyar mu da 'yan takararmu goyon baya domin wayannan abubuwa da aka fara a ci gaba da yin su, inda aka yi kurakurai a gyara su.
Ciki har da Shoprite baya wanda aka daɗe da ginawa a Kano, kuma sai gashi kamar kuna ta farin ciki a Kaduna ma an yi.
Eh ƙwarai, ni na yi mamaki da aka je a Kano aka fara yin Shoprite, domin ka san a tarihi Kanawa bayinmu ne, amma kada dai a gaya, kada a gaya mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, dan abokina ne, ban san ya ji wannan. Mun yi shekara wurin 7 muna ƙoƙarin a gina wannan Shoprite ɗin. Alhamdulillah, ƙoƙarin matasan mu su Hafiz Bayero da Tamar Nandul da shi Khalil Nura Khalil, yau an samu an gama, kuma in Allah ya yarda kafin ƙarshen shekarar nan Shoprite za su buɗe a nan, kuma na farko kenan. Mun fara magana da su don a yi wani a Zaria, sannan a je Kafancan da sauran garuruwanmu idan Allah ya yarda. Banda Shoprite akwai kasuwanni, domin akwai waɗanda suke da kuɗin da za su je Shoprite, amma wani ya fi son ya je kasuwa. Sannan akwai wurare na kasuwanci iri-iri da muke dubawa ana ginawa, kamar yadda ita Tamar ta faɗa, kasuwanni da wuraren kasuwanci yanzu akwai 23 da ake gina, wasu an gama, wasu an kusa gamawa, wasu an fara. Saboda haka wannan, kamar yadda na ce, aiki ne wanda an fara shi ba a gama ba. Aikin gwamnati bai ƙare ba. Shi yasa kullum addu'a shine a samu waɗanda za su ci gaba da yi, domin kullum mutane ƙara haihuwansu ake, duniya canzawa take. Saboda haka kullum dole ita ma gwamnati ci gaba.